Sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Gabon sun bayyana kawo ƙarshen ɗaurin talalar da suke yi wa hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo, suna masu cewa a yanzu yana da damar barin ƙasar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojan Kanal Ulrich Manfoumbi sojojin suka karanta a gidan talabijin na ƙasar a ranar Laraba da maraice, ya ce an saki Ali Bongo ne bisa dalili na rashin lafiya. A yanzu idan ya ga dama yana iya fita daga ƙasar domin a duba lafiyarsa, in ji sanarwar. Tun bayan da sojojin suka kifar da gwamnatin Ali Bongo a ranar 30 ga watan Agusta ne suka ci gaba da tsare shi a gidansa. Matakin sakin hamɓararren shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da sojojin suke ta samun matsin lamba daga ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka ta ECCAS da kuma maƙwabtan ƙasar na cewa su martaba lafiya tare da mutunta hamɓararren shugaban ƙasar. A shekarar 2018 ne dai Ali Bongo ya gamu da cutar shanyewar ɓarin jiki. Yanayin lafiyarsa ya kasance abin damuwa, musamman ma a lokacin yaƙin neman zaɓe. To sai dai a maƙwabciyar ƙasar, wato jamhuriyar Nijar, wanda ita ma aka yi wa shugaban ƙasa Mohamed Bazoum juyin mulki, sannan kuma ake ci gaba da tsare shi a fadar shugaban ƙasa. Bazoum Mohamed, wanda aka yi ta kiraye-kiraye ga sojojin da suka yi juyin mulki ƙarƙashin shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani cewar da su gaggauta sakin shugaba Mohamed Bazoum, lamarin da ya sa shugabannin juyin mulkin Nijar ɗin ba su waiwayi wannan maganar ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin ya dace a saki Mohamed Bazoum kamar yadda aka saki takwaransa na ƙasar Gabon? Ko kuma kuna goyon bayan a ci gaba da tsare shi? Idan kuma kuna goyon baya, bisa wane dalili kuke ganin ya dace a ci gaba da tsare shi? Idan kuma kuna goyon bayan a sake shi, a wane dalili kuke ganin ya dace a sake shi? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. Amin summa amin.